Ina tabbatar maka iri na professor, na ƙura komi da komi, step 10 nake, ba zan isa ɗana makaranta a Abuja ba.
Saboda me, Farfesa?
Nawa ne albashin nawa? In na ga maka albashi na, za ka yi dariya. Malami ɗan uwanka zai zo yana maka hawaye, rabon da a ɗora abinci a gidan shi tun shekaran jiya. Professor na sai da kayan miya.
To, babban babbar magana.
Saboda albashin bai ishe shi ba. Kuma ka san dai ba wanda zai kai kamana wa ya kai kamata yanzu a ce babu ɗawainiya a gabansa. Ko baka haifa ba, an haifan maka. Ko mai gida ya haifa da ya kana da ƙani da yawa, ya tsufa ko kuma ya kau, an bar maka.
Amma Farfesa, ana za a ga cewa ku duba da matsayin ku, ku manya ne, kila albashin naku yana da gwaɓi-gwaɓi tunda zai ishe ku har ƙarshen wata.
Ko ɗan uwanka. Ai ba zai Ba wani farfesan da albashin shi ke kai mishi wata.
Ba sai an haɗa da wata harka ba.
Ka ce ka ji daga gare ni. Albashin baya kai su. Sai an hada da nan. Shi yasa kake ganin da ka dan sami wani inda zaka je ka dan yi aikin malunta na wucin gadi, wanda muke kiran shi visiting, ka je ka dan yi kwadago, zaka ga mutum fa ya tashi daga nan ya tafi Damaturu yin kwadago, visiting. Za ga wani ya je Kashere. Daman ga makarantu an kafa su da yawa, babu malamai, saboda ana neman mu. To za ka ga mutum, don Allah ka tashi daga nan ka riƙa zuwa Kashere duk sati, ka je Kashere ka je ka koyar, saboda kana sha'awan a baka ɗan 200,000, 240,000. Don girman Allah, za ka je duk sati, ka manta da lafiyarka, ka manta da rayuwarka, ka bi hanyoyin Najeriya marasu kyau, kana kallo sati kaza da suka wuce an yi haɗari, wani Farfesa ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu, amma ka nan za ka rufe ido ka ce Allah ne mai komi.
Saboda ana nema.
Albashinka baya isan ka. Ina tabbatar maka albashinka kawai da zai ishe ka kana Farfesa shine kana da mata ɗaya da ɗa ɗaya, kuma ɗa ɗaya, ɗaya biyun ka kai 'ya'yan naka staff school ne da demonstration secondary school, ba makarantar kuɗi a Zaria kamar Sabo school ba. Kuma kaga dai rayuwa tana da sauƙin gaske a Zaria, ba Lagos ba, ba Abuja ba. Ina tabbatar maka iri na professor, na ƙura komi da komi, step 10 nake, ba zan isa ɗana makaranta a Abuja ba.
Saboda me, Farfesa?
Nawa ne albashin nawa? In na ga maka albashi na, za ka yi dariya. Ba dai zan faɗa ba ne kawai saboda jarida.
Eh, a dama wannan ai sirri ne.
Amma idan mun gama interview zan ga maka, za ka yi dariya nawa ake bani. Shi yasa ka ga mutane ke gudu. Mu dai kawai da girma da irin al'adanmu da irin addininmu, na sami inda zan iya zuwa South Korea in koyar. Na ce gaskiya ni ba zan je inda sai kai tafiya nan da Kaduna kafin kai sallar Juma'a ba.
Koriya ta Kudu kenan.
Eh, Koriya ta Kudu. Yan kudu me yasa kake kullum suna hanya sun tafi abin su sun gudu? Saboda za su tafi inda aka san darajansu. Lokacin da muka yi zanga yajin aiki, lokacin gwamnatin shugaban da ya kau kafin wannan.
Eh, Muhammadu Buhari kenan.
Akwai shugaban jami'ar tarayya da ke ta Kalaba, University of Calabar, ta gwamnatin tarayya, vice chancellor din a talabijin na ganta tana neman ta kuka, ta ce da professors ɗinta da doctors ɗinta guda 52 suka bar jami'an cikin wata ɗaya sun tafi Turai. Ina za ta same su? Allah gafarta malam, kamar yadda saboda kuncin rayuwa a Najeriya, za ka iya cewa eh, mutum ya zama second lieutenant yau, bayan shekara 10 ka mai da shi general in kaga dama, ko ya zama general, amma ba za ka iya zama da mutum professor ba duk ƙoƙarin shi.
Saboda kuncin rayuwa a Najeriya.
Malam, in ka sa mutane 100 lokaci ɗaya, aikin mu ya fara daga ƙaramin malamin jami'a, graduate assistant. Ina tabbatar maka in ka sa mutane 100 lokaci guda, mutum 10 ne kawai bayan shekara 30 za su zama professor. Sauran 90 ɗin sun faɗi a hanya. Sun faɗi a hanya saboda azabar da ke ciki. Kuma ba ƙanƙanin aiki ba ne mutum ya zama professor, amma kuma professor ɗin nan a Najeriya ya fi kowa zama wulaƙantacce. SA ɗin kaza ya fi shi, kansila ya fi shi. Ka duba ka gani yanzu, mu zaga jami'an ka gani, ɗaya ɗaya ne za ka gan sun fito da motocinsu. Mota da yawa sun ɗage motocin suna hawa napep. To yanzu wani lokaci kake da shi har da zaka tsaya?
Farfesa kuma.
Aikin mu fa ba koyarwa ne kaɗai ba, koyarwa ne da bincike. Duk yawancin kayayyakin na kayayyakin bincike ne. Kaga wannan daɗin littattafan, ga wasu can, ga wasu can, wallahi na gida sun yi hudun waɗannan. Kuma duk aiki ne na bincike, na karatu, na nazari, na wane ne. Ya kamata a ce kana zaune ne kana bincike, kana koyarwa, kana bincike, ba ruwanka da harkar waje. Kuma a watan ma a yanzu sai a kwana 40, 40 da Ba a biya ka ba.
Akwai a wancan gwamnati da ta gabata an yi yajin aiki na malaman jami'o'i na tsawon watanni wanda wajen wata 8 ko 9.
Wata 8.
Wai kuma aka ce aka dakatar da albashi.
Eh.
Ya rayuwa ta kasance a wannan zamani?
Da yawa sun mutu, da yawa sun mutu. Eh, mu a addinin Musulunci mun san mutuwa ta Allah ce, amma wallahi da yawa sun mutu, da yawa iyalansu sun mutu, da yawa iyayensu da 'ya'yansu sun mutu, saboda baka da kuɗin da zaka je asibiti, baka da kuɗin da zaka yi komi. Dama ana baka albashin ya ka ƙare, kuma albashin daman bai ishe ka ba, bare kuma wallahi wannan rikicin da aka yi ciki, inda gwamnati ta ga dama awa ɗaya
za ta magance.
Za a magana abin. Ai na riƙe makaranta ni ma lokacin ina daraktan SBRS Funtuwa. Awa ɗaya za a magance inda an ga dama, amma da yake ba a ga dama ba shine aka bar magana haka, aka tsaida mana da albashi, bar a kashe mu. To gashi Allah ya raya mu, ba mu mutum ba.
Farfesa, wancan
Ina ga maka, malami dan uwanka zai zo yana maka hawaye, rabban da a ɗora abinci a gidan shi tun shekaran jiya. Professor, duk wanda ya zan professor, ka ce ka ji daga bakina, wallahi in ka bi tarihinsa ya taɓa karɓan kyauta, yayi na ɗaya, ko a firamare, ko a sakandare, ko a makarantar gaba da sakandare wato advanced level, ko a jami'a, ko a wurin digiri na biyu, ko a wurin digiri na uku, ya taɓa na ɗaya ko da sau ɗaya ne. Ba mutumin banza ba ne. Mu a nan ABU yawanci ma ba wai kana rubuta ni ina son aiki ba, daga record ɗinka ne za a ce maka wani zo. Akwai lokacin da wani vice chancellor aka yi zai kira ka ne, wani zo, ai baba na samu aiki, ka je ka karɓi aiki. Allah gafarta masa, Professor Adamu Naya Muhammad. Akwai yarjejeniya ne da muka yi da gwamnati tun shekara ta 2009, har yanzu an ki har don Allah ka
Shekara ta 2009 muna magana.
In ka ga dama ka yayata, malaman FCE, Federal Colleges of Education da Federal Polytechnics, sun fi mu albashi. Chief lecturer a College of Education ya fi ni albashi da 200,000 da yan kai, ɗalibi na na ƙasa.
Amma ya aka yi haka, Farfesa?
Gwamnati. Akwai wanda ya zo gidana, chief lecturer ne a Kaduna Polytechnic, ya gaya mu albashin shafuna da 200,000 da yan kai, kuma bai daɗe da zama chief lecturer ɗin ba. Ni ko tuntuni na ƙura professor ɗin. To kaga ai ba.
Shi kila ko matsayin dakta ma bai kai
Dakta ba ne dama, ai iyakanka in ka yi dakta ɗin kaga dama ne, amma iyakanka digiri na biyu, masters. Amma dai kaga mun yarjejeniya da su tun shekara ta 2009. To amma shine batun yarjejeniyar na an ƙi aiwatarwa, an ƙi aiwatarwa. Ina ga maka wannan aikin nan fa kawai sai in mutum ya daure. Wallahi tallahi zaka ga a nan mutum zai zo maka ya ce wallahi ya fito ko kobo ba shi da shi, bai bar gida, bai bar ko kobo a gida ba, sai dai kawai kila uwar gida ta san yadda za ta yi, suna da kila ɗan lambu-lambu, ta ɗan yanko alayyaho, ta ɗan yanko wannan ganye, te wane ne, a san yadda za a yi dai yara su ƙoshi. A haka ake rayuwar. Shi yasa da ka kamo yaro ka ce mishi wani zo da Allah gashi, shi NNPC yake kallo. Mu ko lokacin mu ba ta NNPC ake ba.
Ta yadda za a raya al'umma.
Yadda za a raya al'umma. Amma shi yanzu yaron yanzu, ina tabbatar maka wani ya fi son ya je local government ya aiki. Kaga dai mun fi su albashi, amma dai gumma ya je can ya aiki saboda akwai albarkan ofis. Nan kuwa ba muna son albarkan ofis ba ne, kai ma za ka riƙa taimaka ma ɗaliban da ɗan na abinci da ɗan na menene. Wani lokacin ma wallahi kai za ka biya ma yaron kuɗin rijista. Yaro ka san shi yana da ƙoƙari, bai dawo ba, ya me ya faru, zo gashi ku raba albashin. Haka ake yi. Ai malam.
Kai.